Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya kashi na 44. Jin cewa har da amintaccen likitansu Dr. Analiya Tajuddin, maganar ba ƙaramin girgiza su ma da Um ya yi ba, har da mai martaba. Ba su sake girgiza ba, sai da yake ya fitar musu da flash kyamaran da yake naɗar komai da ya aikata. Ashe shi ne amintaccen likitan Mahojiddo da yake kawo mata duk wasu samfurin poisoning ɗin da ake ciyar da faɗi. Nan hankalinsu ya sake tashi. Shi kenan duniyar kanta yanzu ta zama abin tsoro kenan? Maha ta faɗi, tana jin duk wasu qualities nata na guduwa ba ƙwarin gwiwa. In dai har likita kamar Dr. Aniliyan Tajuddin zai iya cin amanar su haka, kenan har yanzu ba su san iyaka masu cin amanar masarautarsu ba. Tabbas wannan masarauta jarumi kuma sabon jini take nema kamar Abdulmalik Hassan Alhassan. Adina ta furta, wacce ke zaune daga kafafun mai martaba. Kansa ya shiga nudin don shi kansa ya san da haka. Ni kaina ina mamakin yadda rayuwar duniya ta koma. Komai ya lalace, amana ta yi ƙaranci, wanda ka yarda da shi shi yake ha'intarka, wanda ka aminta da shi shi yake cin amanarka, wanda ka so shi yake cutarka. Mutane da yawa son zuciya ya mamaye su, idanunsu sun rufe, kowa burinsa duniya. Da yawan mutane sun manta cewa za su mutu, rayuwa ta sauya, ha'inci, zalunci da kuma tsananin mugunta sun cike zukatan al'umma. Yarda ta kau, domin wanda ka yarda da shi shine makashinka, wanda ka yi believing cewa mai ƙaunarka ne, shi yake zamowa babban enemy ɗinka. Shin da waye ne za ka yarda? Da waye za ka yi abota ko kuwa da waye za ka zauna? Kaicon mutane maciya amana, kaicon mutanen da ke neman rugujewarka a lokacin da baka damu da tasu rayuwar ba. Shin menene ribarka idan ka cutar da ɗan uwanka musulmi? Menene ribar da zaka samu idan ka cika rayuwarka da ƙyashi, hasada, mugunta da kuma son zuciya? Wani kaso zaka samu don wani ya faɗi? Me kuma jin daɗinka da har kake buri na ganin faɗuwar wani? Ba kai kake yi ba, Allah ne. Numfashin wani ya dame ka, ci gaban wani ya tsole idonka, alkhairin da yake samu ya zamo baƙin cikinka, duk a ta dalilin me? To ka sani, babu ci gaba ga duk wanda yake ƙyashi da hassada, kada wani ya ci gaba, domin ita hassada cutar zuciya ce, tana kuma cinye imani. Abun da Allah ya baka shine naka, wanda bai baka ba ba naka bane, ba kuma zai taɓa zamowa naka ba har gaban abada. Masu hassada, mugunta, zalunci da kuma kafircewa Allah ba sa taɓa ci gaba. Wannan tabbataccen abu ne tun daga Rabbil Izzati. Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ka hannu zukatanmu daga butulce maka. Allah ka ci gaba da tsare mana imaninmu da zukatanmu. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbas amana ta yi ƙaranci, yarda kuma ta yi wahala. Menene yasa za mu ci amanar wanda suka yarda da mu? Menene yasa za mu ƙi yarda da wanda suka yarda da mu? Haka Um ta shiga furtawa, tana jin yadda zuciyarta ke cinkushewa da raɗaɗin komai da take jin yana dawo mata a sabon safil. Daga haka dai zaman ya tashi bayan AK ya sake jaddada musu cewar sai Mira ta haihu. A nan Um ta ce sai a haɗe da suna da sabon bikinsu da kuma bikin naɗin sarautar. Nan kuwa aka yi komai a rubuce, bayan an shigo da manyan fada komai aka yi a rubuce. Bayan dawowarsa daga fitan da ya yi, ya tarar da ita zaune a saman armchair, ta miƙe kafafunta daga ita sai towel. Was height was not above her knees. Hannuwansa zube cikin aljihu, ya ƙaraso gabanta yana zama tare da ɗan rungume ta. Murmushi ta yi tana ƙanƙame shi ita ma so tightly. Sun ɗauki lokaci a haka, kafin ya sake ta ya dawo next to her. Ya kwanta and placing his head over her things and playing with his finger. Idanunta ta lumshe tana jin tsikar jikinta tana yi mata wani iri. Idanunsa da suke lumshe ya buɗe tare da sakar mata murmushi yana furta, "Aha, baby ta samu lafiya. Irin wannan tarba haka?" Jikinsa ta sake shigewa tana kwanciya, a nan dai komai ya wakana tsakaninsu. Sai da komai ya gama kammaluwa kana ya ɗauke ta suka koma bathroom suka yi wankansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda satikai suke juyewa zuwa watanni, cikin Mira na ta sake girma, har yau suna a watan haihuwarta, wata 10 cif cif. A Najeriya kan komai yanzu na tafiyar musu a tsari, adalci ya wanzu a ko'ina, tsadar man fetur da ta abinci duk sun shuɗe sun zama tarihi a ƙasar, kamar ba a taɓa yin su ba. Sakamakon zaman da Zaid Suraj ya yi da manyan 'yan kasuwa da kuma wasu shugabannin da suka shafi harkan kasuwancin. Rayuwa ta dawo gwanin birgewa.
Sai dai dama masu iya zance sukan ce duk zaman lafiya wuri dole a samu bara gurbin cikin wurin. Sai dai alhamdulillah ba kamar baya ba, don su kansu yanzu sauran shugabannin taka tsantsan suke da kujerorinsu saboda tsageren yaron da suka haɗu da shi, wato Z Suraj, gashi lauya, wanda shi ne yake shige matalakawan ƙasar shi gaba akan adalci. Wannan mulkin kama karyar duk ya kau, domin magana ake ta tsagera mai jini a jika, mai ido a tsakarka. Alhamdulillah, Zaid yana zaune da matarsa Mariya lafiya, don ta zubar da komai tuni ta rungumi ƙaddararta. Little Kamal ya girma ya yi wayo abinsa domin babu inda baya zuwa, har an yi yayen shi tuni. Akai akai dangin mahaifinsa ke zuwa ganinsa, ko a kai musu shi su gan shi. Sam duk iya ƙwaƙwafinka baka isa cewa Z Suraj ba shine mahaifin Little Kamal ba. Mariya ta sake murjewa, yanayin hutu da jin daɗi na sake ratsa jikinta. Ta kwantar da hankalinta, su kansu iyayenta yanzu kallo ɗaya zaka musu ka tabbatar da cewa hutu da jin daɗi sun gama ratsa su. Komai ya zama kamar ba a yi ba, shi yasa aka ce komai na da lokacinsa, kuma mai haƙuri shi ke da riba. Kuwait. Kuwait kuwa, Mira tun cikin daren jiya take jin ciwon mara na sukarta, amma haka ta daure ta ƙi barin AK ya fahimta, wanda shi ma yau ɗin duk ya gaza rintsawa. Duk ɓoye-ɓoyenta ya fahimci komai, amma sai ya ƙyale ta tunda bata nuna masa ba. Ya san mai gaba ɗayan idan ta zo ai ba za ta ɓoyu ba. Tunda ta je yin fitsari ta fahimci lallai duk inda haihuwar take tana dab, domin yadda marar ta ya wani kalan takure mata. Haka dai ta gama uzurinta ta ɗauro alwala ta yi sallar asubahi. Daga haka ta kwanta, tun tana dannewa haka har ta soma fita a hayyacinta. Jingina ta yi da jikin shi tana fidda numfashin azaban da take amsa. Rike ta gamgam yayi ganin yadda lokaci ɗaya jikinta ya shiga karkarwa. Sake kankame shi ta yi, murya a fisge ta furta la ilaha illallah, la haula fi sha'atillah. Da sauri ya zamo ya ƙasa yana sa hannun shi, ya yi sama da rigarta yana cire ta. Kafin ya dawo kan robar ƙugun gajeren wandon jikinta, shi ma ya zame yana yin ƙasa da shi. Kafin ya ɗauke ta cak yana yin labour room ɗin da ke cikin ɗakinsa. Kwantar da ita ya yi kan gadon na irin na masu haihuwa, sai dai wannan ya sha bamban da kalan na hospitals. Kwanciyar ya gyara mata, kana ya janyo uniform na masu jinya ya zira mata blue. Hand glove ya sanya a hannun shi, nan ya fiddo da kayayyakin aikinsa don taimaka mata. Hannun shi ɗaya ya sa yana share mata zufar da ke tsatsafo mata bisa goshinta, tare da hura mata sassanyar iskan bakin shi a wuyanta. Cikin tsananin tausayinta da ƙaunarta, yake taimaka mata yana cewa yi kaza, sake yin abu kaza. Don dama a can ran shi ya ce ba zai taɓa yarda wani ƙaton ko wata ƙatuwar su ga mai sirrin matar shi ba. Haka suka shiga fafatawa tsakaninsu su biyu. Amo, zan mutu, mutuwa zan yi. Wani kalan haɗe bakinsa da nata ya yi, idanunsa na kaɗawa suna tara ruwan hawayen tausayinta. Ba za ki mutu ki bar ni ba my flower pie. Na tabbata za ki haihu mu rayu tare, mu mutu tare, mu raini 'ya'yanmu masu zuwa nan gaba cikin aminci na Ubangiji. Duk da tana a hali na mai ciwo, amma haka cikin muryar fita hayyace, ta furta ina, wallahi sai dai kai ka haihu, ka kuwa san me nake ji, wallahi na bar maka, ka yi ta haihuwan har abada. Sake riƙo ta jikinsa yayi yana shafa gashin kanta zuwa ƙirjinta, tare da tsotson lips nata. Yana furta da maza suna haihuwa, tsab zan ta haifa mana cakuleti na. Wani shegen numfashi ta ja na wahala, amma duk da hakan bakinta bai mutu ba, sai da ta ƙwato maganar cikin fisga. Ta furta waye cakuletin naka? Ai ni da kai kuma yaya kuwa ta eke, sai gani sai hange, sai gani daga nesa kuwa. Ta furta tana sakin wani shegen nishi. Ai kuwa cikin ikon Allah da sahalewarsa, sai ga yarinya mace fara ƙal ta faɗo kan hannun shi da yasa ya tare. Ba gashi ba? Ai ma kin ga haihuwan babu wani wuya ko mifra? Gobe ma za ki ƙara bani wasu mako? Wani irin numfashin masifaffen wahala ta sauke, tare da komawa ta jingina da jikin gadon, tana wulla masa wani mugun kallo. Kai me zai hana ka haihu gobe? Dama ai zan haihun fulawa robot da bakinta baya mutuwa. Tunda ni ne zan ta baki haihuwan na ta miki cikin, ke kuwa kina ta haifo min yara kamar. Ya yi maganar daidai lokacin da ya ɗago mata yarinyar zuwa saitin fuskarta. Ido ta zuba ma bebin, sai kuma ta kwaɓe fuskar nata tana turo baki gaba. Ni wallahi ban yarda ba, duk da irin uban wahalan da na sha, amma a ce bebin sai kama da kai za ta yi, babu kalan ta yo kama da ni ma. Wani irin murmushi mai tafe da hawaye da ruwan da tun ɗazun suka cika idon, ya yi murya na rawa, cike da rauni da tsananin farin ciki ya shiga ambatar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maryam Abdulmalik ta zo duniya lafiya. Ya furta yana kifa ta saman ƙirjin mamanta.
Wani irin ƙanƙame yarinyar ta yi tana furta, "Alhamdulillah, Amo ya min takwara, Ubangiji ya raya mun Maryam cikin amincinsa da ikonsa bisa tafarki na gaskiya. Alhamdulillah, ya Allah Ubangiji ya raya mana ita bisa imani, ya albarkaci rayuwarta. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Allah ya amsa addu'ar da kika yi mata a matsayin mahaifiyarta. Amin," ita ma ta furta a lips nata. Motsin da jaririyar ta fara ne ya sanya yake cikin rawan jiki ɗauko ta, yana zama kan kafafunsa dirshan a gaban gadon. Ita kuma yana matsar da ita daga jikin mahaifiyar. Waya ya sa ya kira Ummu ya sanar mata haihuwar. Kafin kiftawar ido sai ga Ummu tare da Ma. Bebin Um ta amsa tana fita da ita don gyarawa. Maha ce ta yi saurin fitowa domin dafa musu ruwa, ita kuma Um tana zama a falo. A can labour room kuwa, bayan fitansu ya matsa kusa da ita tare da furta, "Gyara in ga ko baby ta ƙara ki Mifra." A hankali ta ɗan kwaɓe fuska. Kan shi ya ɗan jujjuya mata alamun ta yi haƙuri, babu ciwo kaɗan zai gani. A hankali ta ɗan zame tana komawa kwancen, rigar asibitin da ke jikinta ya ɗan ja sama kaɗan. Sai kuma ya saki murmushi ƙayatacce tare da furta, "Ita ɗin tun daga yanzu ta kasance mai tausayin uwa ce, mai tausayi ce a gare ki." Daga haka ya sako mata da riganta ƙasa. Fita ya yi a room ɗin yana ce mata bara ya zo yanzu, lokacin har Ummu ta wanke bebin. Ta shirya ta cikin wasu rugby kayan jarirai design. Zamzam da dabino da ya fito da su ya ajiye, yana zama tare da amsan bebin. Yana jin son tana sake huda ko'ina na cikin zuciyarsa. Zamzam ɗin ya buɗe ya sa a bakin shi ya shanye, yana barin ɗan kaɗan, kana ya buɗe kwalin dabinon shi ma. Ɗaya ya ɗauka tare da yin bismillah cikin zuciyarsa. Dabinon ya ɗan tattauna yana haɗewa da damshin Zamzam da yawun shi ya tsatsafo da ruwan zaƙi da ɗanɗanon dabinon. A hankali ya sunkuyo ya kawo bakin shi kusa da na bebin, yana manna bakinsa kan na bebin.